Lauyan wanda ake ƙara, wato Rarara, ya buƙaci kotu da ta kori wannan ƙarar da ake yi a kansa, inda ya bayyana cewar masu son su ɓata wa mawaƙin suna ne kawai suka shirya wannan domin sun ga yana da mutane, yana da farin jini kuma ana ƙaunarsa. Wanda suka ƙara da cewar in an gama duka wannan ma suna da nazarin ɗaukan mataki akan wannan ƙarya da ƙazafi da aka shirya musu. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da mai ƙara Muhammad Ma'aji ya bayyana cewar ya ma rufa wa mawaƙin asiri ne tunda bai fito ya yi bayanin abin da ya faru dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya ba, domin kuwa ya shigo da matansa da 'yan uwa kuma da abokan arziki a ciki. A wannan rana ta Litinin, babbar kotun addinin Musulunci da ke zamanta a Rijiyar Zaki ta ci gaba da sauraron ƙarar da aka shigar da mawaƙin siyasa a Najeriya Dauda Kahutu Rarara kan bashin sama da naira miliyan 10 da ake bin sa, wanda Muhammad Ma'aji ya shigar da shi akan wannan bashi. Inda a zaman kotun na yau, bayan nazari da lauyoyin wanda ake ƙara suka yi, sun bayyana wa kotu cewar sam ba su ma amince da wannan bashi da aka bayyana ana bin Rarara ba. Wanda suka ce abin kawai shaci faɗi ne, an ƙirƙira ne domin a ɓata wa mawaƙin suna saboda yana da jama'a. Lauyan mawaƙin Barista Badawi ya bayyana wa kotu cewar bayan nazari da suka yi sun gano cewar wannan zancen ba haka yake ba, inda suka bayyana cewar mai ƙara bai yi bayanin yadda wannan kuɗin ya shiga hannun mawaƙin ba. Wanda suka ƙara da cewar kawai ya zo yana da'awar yana bin su kuɗi ne, amma bai fito ya yi bayani dalla-dalla ba, sai ikirarin cewar ya tura data da kati da kuma waya da ya bashi. Don haka lauyan yana mai roƙon kotu da ta kori wannan shari'a.
Sunana Barista G.A. Badawi. Kamar yadda kotu ta umarta, yau mun dawo kotu domin amsa da'awa. So bayan nazari da muka ita kanta akan da'awar, sai muka ga kwata-kwata da'awar bata tsaya ba. Hasali ma shaci faɗi ce da ƙirƙirarren labari. Tunda ita duk inda da'awa take ya kamata a yi ba da ita a cikakkiya, ta zama cikakkiya. Me aka karɓa, a ina aka karɓa, a nawa yake, amma ba kawai ka zo ka dinga bayanin wayoyi ba da data. Kuma ba bayanin wayoyin wa aka bawa, wane irin wayoyi ne, in data ce wa aka sawa, a wane lambobin waya aka saka su. So hasali saboda haka sai muka ga da'awar bata tsaya ba, don haka muka yi roƙo na ita kanta kotun ta kori ƙarar, wato abin da ake cewa preliminary objection a turance, saboda ita kanta da'awar bata tsaya ba. Kuma bayan mun yi zama da shi wanda aka yi ƙara, mun fahimci kawai wannan ƙara an shigar da ita ne kawai don a ci masa mutunci, ana amfani da shi mai ƙara ne don a ce wanda aka yi ƙara mutunci, don an gan shi mutum ne wanda al'umma suke ganin mutuncinsa. Idan haka muna ma nazari bayan wannan, bayan korar ƙarar nan ma gaskiya za mu ɗauki mataki a kai.
A nasa ɓangaren, mai ƙara wato Muhammad Ma'aji ya bayyana wa kotu cewar dukkanin wannan cinikin da suka yi tun daga farko har ƙarshe tsawon lokaci yana da komai a rubuce ɗaya bayan ɗaya, daman ya rufe asiri ne domin abin ya shigo da matan mawaƙin da kuma 'yan uwa da sauran mutane da ya rabawa. Inda ya bayyana wa kotu cewar zai zo daga baki ɗaya jerin yadda kuɗin ya shiga hannunsa da lokaci da dukkanin komai.
Sunana Muhammad Ma'aji, ni ne wanda na yi ƙarar Dauda Rarara. Kuma dama abin da aka yi a wancan zaman, yau za su zo da martani akan ƙarar da muka shigar. To abin da suke nunawa kamar ƙarar da muka shigar ma huruminta bai kai ba. Suna nuna cewa ai kawai mun faɗi adadin kuɗi ba tare da mun bayyana me da me aka karɓa ba. Ni kuma abin da na yi amfani da shi a baya, na haɗe jimillar komai ne don ina duba 'yar wata alaƙa ta baya da aka yi tsakanin ni da shi da 'yan uwansa. Na ɗan rufe sunayen mutane da ya sa aka babbawa abubuwa da dama. To amma tun da har gaɓar ta zo ga wannan ɓangare, muna nan da komai a rubuce. Kamar yadda na faɗa tun a farko, duk sanda ya sa na ɗauki waya na bayar, zan rubuta. Na ba wa na kaza a littafi na, sannan zan tura masa a WhatsApp ɗinsa. Na ba wa na kaza da kace. Sannan duk sanda ya sa ne wani data zan rubuta, ita ma kuma zan tura masa a WhatsApp. Don haka komai ina nan da su, zan yi printing komai kamar yadda suka buƙata. Yanzu zan fito duniya ta gani, tunda har rufin asirin ne baya so a rufa masa, to zan fito duniya ta ga abin da ya faffaru. WhatsApp ɗina ni da shi zan yi printing komai, zan ba kotu, zan ba 'yan jaridu, kowa zai gani.
Bayan gama sauraron kowane ɓangare, kotun ta ɗage sauraron wannan shari'ar zuwa ranar 12 ga wata mai kamawa domin dawowa a kuma yanke hukunci a wannan shari'ar, inda ta buƙaci ɓangaren mai ƙara da ya kawo dukkanin bayanan abubuwan da suka yi na ciniki.